أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Maftahul Khair, wanda yake zuwa muku a cikin tashar mu mai albarka, tashar Alwilaya TV, wanda muke tare da baƙi wanda dai suka kasance tare da mu daga jalasa ta farko har zuwa yanzu. Muna tare da manyan baƙinmu, akwai Malama Zainab. Malama Zainab, muna miki barka da isowa cikin wannan fili na mai
Barka ka dai malama, muna godiya.
Sannan muna tare da Malama Hawa. Malama Hawa, barka da shigowa cikin wannan fili namu mai albarka.
Yauwa, barka da.
Yauwa, to malama, muna a dai cikin shirin namu dai na haƙurin dai ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, a cikin shirin namu mai take na Maftahul Khair, inda kike kawo mana bayani dangane da ita haƙurin Sayyida Zahra salamullahi alaiha ɗin. To kin za ki ɗauko mana wani bahasi kuma sai muka tafi zuwa ita Malama Zainab domin ta yi mana ƙarin bayani dangane da abin da ita ma ta kawo mana cikin wannan fili namu mai albarka. To ko akwai abin da za ki ƙara mana bayani dangane da shi haƙurin ita Sayyida ɗin?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا فاطمة يا سيدة نساء العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To muna nan kamar yadda dai haƙuri ya kasu kashi uku a musulunci, mun koma muna dubowa a rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, muna kawo misalsalai kowane ɗaya daga cikin wannan nau'o'i na haƙuri da muke da shi. Domin me? Domin kamar yadda malama ta mana ishara, ina ga a jalasar da ya gabata, cewa shi ɗan adam idan ya zama za a kawo masa wani abu, in za a kawo masa shi a aikace, a nuna masa shi, to zai yi saurin fahimta kuma zai masa sauƙi wajen ɗabbaka wannan abu ɗin. Duba da haka sai ya zama muke ƙoƙari mu ga mun kawo misalsalai mabambanta a rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha dangane da kowane kashi daga cikin wannan kashi uku da muke da shi na haƙuri. Domin me? Domin ya fayyace mana mu gane da kyau, mu ma sai mu ga yaya muke ta irin wannan ɓangare ɗin. Misali, shin irin wannan nau'in yanayin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya kasance, ko in ce ta kasance, muna ya taɓa fuskantar mu mu ma a rayuwa, ko kuma bai taɓa fuskantar mu ba? In ya taɓa fuskantar mu, yaya muka kasance da irin shi? Shin mun yi haƙuri kamar yadda Sayyida ta kasance ko kuma ba mu yi ba? Ko kuma a'a, in bai taɓa fuskantar mu ba, nan gaba in ya fuskance mu, to yanzu ya ya kamata mu yi? In muka ji yadda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance, ta gamu da irin wannan nau'in yanayin rayuwa, misali a irin misalsalan da muke ambatowa, he muka ji ya Sayyida ta yi mu'amala da wannan yanayi ɗin, to kin ga abu ne mai sauƙi gare mu. Yanzu mun fahimci ko da a ce watan watan wata rana, in ji Bahaushe, irin wannan yanayi ɗin za mu karo da shi a rayuwa a wannan duniya ɗin, to yanzu me ya kamata mu yi? Za mu duba mu ga Sayyida ya ta kasance da irin wannan nau'i ɗin. To muna nan dai muna ambato irin misalsalai na abin da ya shafi ɓangaren haƙurin Sayyida a abin da ya shafi ibada da biyayya, wanda mun ambato misalai mabambanta, kuma dai muka so mu ƙara ambato wa'yansu domin dai ya ƙara taimaka mana sosai. Daga cikin misalan da na so na ambata mana na biyayyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ko in ce haƙurinta wajen biyayya, tunda mun san cewa ita biyayya da kuma ibada bata taƙaita kawai a ce umarni ɗin ya zo kai tsaye daga Allah subhanahu wa ta'ala ba ne, ko? Mun san cewa man yuɗi'ir rasula faqad ata Allah, ko? Yawwa, to saboda haka za mu ga wani abun ba ma wai kawai Allah ta'ala ne ya ce yanzu ai haka sai Sayyida ta yi ba. Hatta wani sa'in babanta shi zai nuna mata wani abu, ko kuma za ta zo da wani yanayi, gashi wani abu take buƙata a mata, sai ya zama maimakon wannan sai babanta ya canja mata da wani, sai ya mata wani abin saɓanin abin da take buƙata. Amma yanzu a nan me take yi wanda zai nuna mana biyayyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha ga mahaifinta wanda annabin rahama ne, kuma mun san cewa biyayya gare shi biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. To a irin wannan lokacin Sayyida me take yi? Ba ta cewa a'a, ita dai sai abin da take so ɗin nan. Sayyida ta kasance takan yi haƙuri komun wahalar Abin da take buƙata, ko kuma mu ce komun wahalar da ta sa ta da tsanani da ta sa ta har ta zo ta nemi wani abu domin ya sauƙaƙa mata wannan wahalar, in ya zama a maimakon a bata abin da take buƙata wanda zai sauƙaƙa mata wahalar, sai aka bata wani, to Sayyida abin da take yi tana haƙuri ne ta yi biyayya. Sai ya zama ta karɓi wannan abin da aka bata.
Na'am.
Sai ya zama ta yi haƙuri, ta karɓi wannan abin da aka bata, ta je ta jure, ta yi haƙuri, ta daure ma wannan wahalar da ta sa ta har ta taso ta zo ta nemi wani abu da zai sauƙaƙa mata. Misali a nan, lokacin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi aure da Imam Ali alaihi salam, a farkon rayuwarsu sai ya zama Manzon Rahama salawatullahi alaihi, kamar yadda muka sani, rayuwa ta mushtarak ake ce mata, ko rayuwa da za a zo a yi ta ta haɗaka. To akwai ayyuka mabambanta, akwai abin da ya shafi na waje, akwai abin da ya shafi na gida. To yanzu a nan menene duka za a fita a yi, misali neman abinci da sauransu, abin buƙatar rayuwa, sannan aka zo cikin gida dafa abinci, tsaftar gida da sauransu, tun kafin a ce irin yara su zo da sauransu. To a irin wannan lokaci din sai zama Manzon Rahama salawatullahi alaihi ya raba musu aiki tsakanin Sayyida Zahra da Imam Ali alaihi salam. Sai ya zama ya raba musu, ya ce abin da ya kama daga bakin ƙofar gida yayi waje na Imam Ali ne alaihi salam, shine wazifa a kansa take, shi zai tsaye da wannan aiki din. Abin da ya kama daga bakin ƙofar gida ya cikin gida, wazifar Sayyida Zahra ne salamullahi alaiha, wato aikin gida kenan. To in muka duba a nan, misali idan muka zo cikin gida, a ce in za mu duba mu ga ayyukan cikin gida, in abun mu bi ne ɗaya bayan ɗaya mu irgo su, za mu ga ayyuka ne da daman gaske. Yawwa, to amma duba da haka Sayyida Zahra salamullahi alaiha bata ce a'a ai aiki zai mata yawa ko kuma aikin da yawa ko wani abu makamancin haka ba. Sai ya zama me ta yi, sai ta yi haƙuri, ta jure, ta ɗauka, ta ji cewa za ta iya kuma za ta yi haƙuri akan wannan aikin ko yaya yake na cikin gida ɗin. Wanda yake har ƙarshen rayuwarta kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance akan wannan haƙurin ta ɗin na abin da ya shafi aikin cikin gidanta. Sai ya zama ta yi biyayya, ta karɓi wannan rabo da Manzon Rahama salawatullahi alaihi ya musu tsakaninta da mai gidanta Imam Ali.
To malama, kuma da aka raba musu aiki sai ta karɓa kuma ta yi haƙuri kamar yadda Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya raba musu aikin cikin ita ciki daga bakin ƙofa zuwa cikin gida, shi kuma abin da ya kama daga bakin ƙofa zuwa waje. Sai kuma ta amsa ta yi haƙuri, duk da kuwa ta san yanayin yadda aiki yake, ga yara, ga aikin, kai wannan, kai wannan, kai wannan. To insha Allah malama, za mu koma ga ita Malama Zainab mu ji ita kuma me ƙarin bayani dangane da abubuwan da kika faɗa. To Malama Zainab, barkanmu dai da shigowa.
Barka ka dai malama, sannun ku da ƙoƙari.
Yawwa, kamar yadda kika ji, kin ji abin da Malama Hauwa ta faɗa dangane da haƙurin ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha da abin da ta faɗa dangane da rabon aikin da Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya musu. To ko kina da wani ƙarin bayani da zaki mana?
To bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. To kamar da yadda malama ta yi mana ishara da cewa yayin da Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya raba ma Sayyida Zahra salamullahi alaiha aiki tare da Imam Ali alaihi salam, cewa abin da ya shafi daga bakin ƙofa zuwa waje na shi Imam Ali ne.
Na'am.
Daga bakin ƙofa zuwa cikin gida kuma ita na Sayyida Zahra din ne. To ta karɓi wannan rabo, ko in ce ta karɓi wannan umarni da Manzon Rahama ya yi, kuma ta yi da akai, ta yi biyayya akai. Duk da cewa a daidai wannan lokacin da malama ta so ta bayani cewa akwai ayyukan cikin gida, za ki gani a daidai wannan lokacin ƙila akwai shara, akwai wanke-wanke, akwai girki, sannan abubuwa da yawa na zafi cikin gida.
Abin da ya shafi dai tsafta da sauran.
A irin wannan lokacin malama, idan muka lura, hatta abinci kafin a girka shi, mace ita ce za ta sarrafa, za ta niƙa shi ne.
Na'am.
Za ta niƙa shi ne da hannunta, ba wai a surfa a mujarradin a surfa wani akwai niƙa akai niƙa yanzu sai dai a kawo gari a sarrafa shi. A'a, wannan gurasa da za ta yi, ita za ta niƙa alkamai, sannan ita za ta dafa ta sarrafa su ci.
To an ce a daidai wannan lokacin wata rana Imam Ali ya dawo, ya kalli Sayyida Zahra hannunta duk yayi kanta.
Na'am.
Yake cewa, ya abin ƙaunata, ya aka yi na ga kanta a hannunki?
Na'am.
Sai take cewa yanayin aikin gida ne da yayi yawa, kuma ba ni da mai taimaka mana, in ka riga ka fita ko dole in yi su da kaina duka.
Na'am, duk da kuwa idan ya dawo da wuri wani lokacin yana taimaka mata.
zai iya taimaka yawa, yana kama mata.
Na'am.
Sai yake ce mata, to jikinki fa aka yi na ga duk yayi ƙura? Ta ce shara ce da na yi. Saboda in kika duba yanayin gidaje na wancan lokacin, kamar ƙasa ce baki ɗaya. Dole ne idan mutum yana shara, in dai zaka shiga shara dole sai kayi fitu-fitu za a ce, kayi ƙura. To kafin ta kai ga shaida ƙila ya dawo lokacin da wuri. Tunda mace ce mai tsafta mai kula da wannan. To amma ƙila bata kai ga gama aikin ta ba ya dawo a daidai wannan lokacin.
Na'am.
Take gaya mashi, a'a to kuma ya aka yi nan ɗin wuyanki ya yi ja ya yi kanta? Ta ce ka fita gashi ina buƙatar ruwa, gashi ina buƙatar in girki, shine na fita na ɗauko ruwan. Saboda lokaci kai ya ƙure, kai ya dawo ya zama yanzu tunda ba ni da abu kaza kuma zan iya yin wannan abun a daidai wannan lokacin. In zauna in ce bari in zauna sai ya dawo.
Duk da kuwa an raba masa aiki.
Duk da kuwa an raba masa aikin.
Na'am.
Yanzu zai fita ya je ya dawo, ya je ya dawo da yunwa yana son abinci.
Na'am.
Abin da nauyi a ce magidanci ya fita ya je ya gama gwagwarmayar rayuwa ta waje saboda wani dalili da ya sanya ke uwar gida za ki iya halla wannan matsalar, za ki iya magance ta. Ki zama ki ce a'a ai manzo ma ya riga ya raba mana. Ai mutum aka ce ko ai dama to manzo ya riga ya raba, wannan ba aiki na ba ne ba tunda dai baya nan kuma yanzu ta ratsa na duba ban ita waje ba cewa ashe ruwa ya ƙare.
Mm.
Yanzu na duba na ga babu, to zan zauna in miƙe ƙafafuwa ne har sai ya dawo ya ɗebo wannan ruwa sannan in yi wannan girki, ba aiki na ba ne ba. A'a, bata kalli wannan ba. Sai ta kalla kyautatawa da da'a da kuma biyayya da kuma haƙuri, sai ta yi wannan wannan aiki.
Wannan aiki. Na'am.
To da ya ga ta shiga cikin wannan yanayi abin ya dame shi, ga lokacin tattalin arzikin shi yayi ƙasa, balle ya samo masa aiki da za ta taimaka mata wajen wannan aikin gida.
Na'am.
Sai ba ta shawarar cewa ta je ta samu manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ta yi mai bayani cewa kin ji kin ji in akwai wani abu da zai iya ba su aiki da za ta riƙa kama mata. Sayyida Zahra ta tafi bayan ta yi sallama, tunda dama gidansa a jone yake, ta fita ta yi sallama ta iske shi da sahabbai. Bayan ta yi sallama nan bata ce komai ba sai ta juyo. Juyowar da ta yi ta dawo gida, wani shekarar sai manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo. Bayan sallama suka gaisa sai yake cewa jiya kin zo da bayani amma baki ce komai ba. A daidai wannan lokacin kuma sai ta ji nauyi, ta yi ƙasa da kanta.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam ya ƙara da cewa to ai ya ma manzon rahama bayani, kaji kaji halin da ake ciki.
Na'am.
Saboda haka ya sanya ta je muna neman wadda za ta ɗan riƙa kama mata aiki saboda aikin ya mata yawa, aikin gida.
Na'am.
To abu na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mata, ya ce kin je neman wani abu, ya ce amma zan baki wasu abubuwa guda uku wanda idan kika riƙe wa'annan abubuwan zai zama tarihi ne a gare ki, zai zama rayuwa ta maki sauƙi, za ki riƙa tunawa da wa'annan abubuwan kowane lokaci.
Na'am. Na'am.
Ya ce abu na farko, ya ce ya ɗiyata ki zamo mai taƙawa. Duk da cewa mi Sayyida Zahra salamullahi alaiha taƙawa gare ta ita ce aka ce mafi girman taƙawa tana da ita, amma me sai ya ƙara mata ta'akidi akai cewa mi ki zamo mai taƙawa a rayuwarki, ki zama mai kusanci, ƙara kusanci da Allah, ki yi ƙoƙarin nisanta duk abin da zai sa ki nisanta ga Allah, ki yi ƙoƙari ki guje shi, ki nisance shi.
Na'am.
Sai ce mata sannan abu na biyu, aikin gidanki ki yi shi da kanki. Me yasa na ce aikin gidanki ki yi shi da kanki? Ki yi shi da kanki saboda mun san cewa akwai ruwayoyi da dama da suka yi mana bayani wanda kike cewa hatta kau da kofi a cikin gida, mace ta ɗauki kofi ta
Kawar da shi.
sake mai zaman shi a matsayin cewa idan na sake mai zama wannan kofin wajen zai fi kyau, ko kuma wannan fulawa idan ya canza mata mazauni za ta fi kyau.
Na'am.
Shi kanshi ibada ce, lada ake rubuta mata.
Na'am.
Sannan kuma shi kanshi taimako a cikin gida, aikin gida kenan, shi kanshi kuma taimakon magidanci, taimakon iyali a cikin gida, mun sha akwai ruwayoyi da dama da suke ce mana wannan taimakon da yake yi, Allah ta'ala yakan buɗa mai hanyoyi daban-daban wanda baya tsammanin su ma.
Ta ina suka samu? Sakamakon mi? Sakamakon wannan taimakon da yake taimaka ma iyalin shi a cikin gida, bai saka mata komai ba. Wanda mafi akasari yanzu in muka lura rayuwar mu ta yanzu, sai a ce ai aikin gida baki ɗaya na mace ne, ya za a iya da ka fara kama za a ce mijinta ce, sai a ce ta mallake shi, aikin shi yake shiga kicin da kanshi, har wanke wanke ga kin ga yana yi, kalli har wankin wanka ya ma yara. Ba haka ba ne ba. Duba abin da musulunci ya dora mu, wannan abin da yake yi hanya ce, mabuɗi ne na alkhairi daban-daban, wanda wani lokacin mutum baya tsammanin su zai same su ta hanyar da baka buɗi, ta hanyar da baka tunani Allah zai buɗa maka. To bayan wannan sai mu ce mata, to abu na gaba wanda wannan abin zai sanya ki ki samu natsuwa duniya da lahira. Har a daidai lokacin da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu na uku, sai da Sayyida Zahara ta yi murmushi, ta ƙara jin samun nutsuwa a gare ta. To shine a daidai wannan lokacin ya ba ta tasbihin Zahara da ake cewa.
To malama, kafin ki mana bayanin shi tasbihin Zahara, ita ma za mu koma ga malama mu ji abin da za ta yi mana bayani dangane da abubuwan da kika faɗa. To Malama Hauwa, kin ji bayanan da ita Malama Zainab ta faɗa dangane da haƙurin ita Sayyida Zahara ɗin, wanda har ya kai ga ta jure da abubuwan da ya kasance namu na mata na cikin gida, duk da mu matan mu ne za mu gane kan cewa wannan ayyukan na cikin gida Yawwa, ya wahalhalun su suke.
Ya wahalhalun su suke. Musamman ma a lokacin sanyi wajen wanke-wanke.
Na'am.
Aka duba mata aiki da ruwa, wanke-wanke da wanki.
Na'am.
Yana buƙatar haƙuri sosai.
Sosai. To ko kina mana da ƙarin bayani dangane da ita tasbihu Zahara ɗinnan da manzon rahama ya ba wa Sayyida Zahara salamullahi alaiha?
Haka ne lalle, wannan kun ga ai shi ma duk dai yana hakaito mana misalai ne dangane da haƙurin Sayyida wajen biyayya. Wato sakamakon kamar da na mana ishara, wani abu da ya tsananta gare ta, ta nemi wani abu da zai sauƙaƙa mata, amma ya zama ba a ta samu wannan abin da take ta zo da shi take buƙatan ba, aka bata saɓanin wannan. Amma duk da haka ya zama Sayyida ba ta ce sai wancan ba, sai ta yi haƙuri ta jure wannan a wahala ɗin da tsanani ɗin da ta kasance cikin shi. Misalin da malama ta mana na tasbihu Zahara da manzon rahama salawatullahi alaihi ya ba wa Sayyida Zahara salamullahi alaiha, idan muka duba za mu ga me ya sanya Sayyida Zahara har ta tafi domin neman taimako daga wajen mahaifinta. Shine aikin gida da ya zama ya tsananta gare ta, ya mata yawa, ya zama ya mata wahala sosai. Yawwa, kamar yadda malama ta mana ishara cewa lokacin irin zamanin da Sayyida ta kasance, aikin gida ba irin na yanzu bane, wanda in za a kwatanta ne sai a ce tazarar sama da ƙasa wajen yawa, kamar yadda ake cewa.
Sosai, yanzu komai a sauƙi muke samun shi.
Yawwa, in muka duba wasu abun ma mashina suke mana. Amma wancan lokacin fa Sayyida ya kasance komai mutum shi zai neme shi, komai shi zai aikata da hannunsa. Sannan a je ga zancen dafawa da sauransu, har ya kai ga a ce za a yi amfani da shi. To lokacin da duk da wannan tsanani ɗin da yanayi ɗin da ta tafi wajen mahaifinta domin neman taimako akan wannan tsanani da ya tsananta gare ta, amma sai zama menene, mahaifinta sai zama ya nemi ya canza mata da abin da ya fi alkhairi. Wato ya so ya mata ishara wanda yake wani abu da ake cewa gaira mustaƙim. Abin nufi bai nuna mata a fili ba, sai ya mata ta hanya ta kwane-kwane yadda za ta fahimci cewa cikin wannan aiki na gida ɗin duk tsananinsa haka ne yana da wahala, amma fa haƙuri a kai, falalar da za a isa gare shi da ni'imar da za a isa gare shi, to ya fi, wato ya fi a ce yanzu ta samu wani mai taimako ɗin. Saboda me? Saboda wannan mai taimakon zai rage mata wannan falalar in muka duba. Wanda a cikin bayanan da malama ta mana ishara da cewa ta yi aikin gidanta da kanta. Manzo ya ce mata ko? To in muka duba duk wannan abubuwa da suka gabata, Sayyida Zahra salamullahi alaiha mai ta yi? Sai ya zama ta yi haƙuri, ta yi biyayya ga abin da mahaifinta ya hango mata wanda ya fi abin da ita ta hango, ko kuma ya hango mata wani abu da bata hango shi ba. Sai ya zama ta daure wa wannan duk wahalhalu ɗin, ta zo ta ci gaba da aiki ɗin, ta kuma karɓi wannan abin da ya kawo mata wanda Kamar yadda ya zo ɗin a ruwaya ko kuma in ce a tarihi dangane da shi tasbihu Zahara ɗin, shine cewa lokacin Manzon Rahama salawatullahi alaihi da zai kawo mata wannan tasbihi ɗin, ba wai a lokacin da ya zo ya mata wannan bayanin sai ya zama kawai ya ce to gashi ba. Ya mata tambaya kan cewa to yanzu ya bata 'yar aiki ɗin ko kuma ya bata abin da ya fi 'yar aiki ɗin. Saboda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta san da kowa take magana, sai ta ce ya bata abin da ya fi wannan 'yar aiki ɗin. To shine washe garin da ya zo ya kawo mata wannan tasbihi ɗin, ya ce to ga zikirin, ga tasbihin da Jibra'il ya kawo. Ya kawo mata wannan tasbihi ɗin da ake cewa tasbihu Zahra, wanda yake kamar yadda muka sani yana farawa ne da Allahu Akbar 34, Alhamdulillah 33, Subhanallah 33. Shine in aka haɗa gaba ɗaya zai bada 100 kenan ko? To ya kawo mata ya ce to ga tasbihin da mala'ika Jibra'il ya kawo, sannan ya koya mata wannan tasbihi ɗin yadda za ta dinga amfani da shi. Sannan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, mu duba wajen abin da zai nuna mana haƙurinta da kuma wata ishara da in taɓa mana kan cewa Sayyida Zahra ba ta kasance wai yanzu tana ma kula da wahalan, bari har ya zama haƙurin ne ya fi mata a ce wai tana kula ta yi tarkizi a kai wannan abun yana da wahala, bari har ya zama tana jinya kafin ta je yin shi.
Kuma daman duk abin da ka ɗora kanka ka ce in dai akwai abu akwai wahala, to haka dai har ya zo ƙarshen a wahalar za ka yi ta ganin shi.
Haka ne, kuma shaiɗan sai ya samu hanyar da zai shigo ya ƙara maka wajen wahalar, sai ya zama wahalarsa ta ƙaru ma. To Sayyida ta kasance ita ba tana kula ta yi tarkizi akan ma wahalar abin da ya shafi ibada ko biyayya ɗin ba ne. A ita tana kula da kan cewa to yanzu a sakamakon wannan abin da ta fuskanta aka jarrabe ta da shi, me ya kamata ta yi? Shine ta gode wa Ubangijinta, ta karɓa hannu bibbiyu. Lokacin da Manzon Rahama salawatullahi alaihi ya zo ya kawo mata wannan tasbihi ya koya mata shi, Sayyida ta kasance ta riƙe shi tana amfani da shi. Sannan da ya mata wannan bayani ɗin, Sayyida abin da ta ce, sai take cewa raditu anillahi wa rasulihi. Cewa na yarda daga Allah da kuma manzansa. Abin nufi duk abin da Allah Ta'ala ya ce wannan shine yafi, ko da saɓanin abin da nake buƙata ne, wannan abin duk tsananinsa, duk wahalarsa, duk yaya yake, to in dai manzansa, in dai Allah Ta'ala shi ya ce shine wannan, ko manzansa ya ce shine wannan, to ni ba ni da ta cewa, abin nufi na yarda, ba ni da ta cewa ba da nufin cewa a'a yanzu ba yadda zan yi ne to shikenan dole na yi biyayya. A'a, ni wannan shine daidai gare ni, na yarda da haka ɗin, na karɓa, karɓa da jin daɗi da kuma godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan wannan ni'ima ɗin. A ni'ima ma yake a wajen Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Godiya, za mu miƙa ga ita ma Malama Zainab mu ji abin da za ta yi mana ƙarin bayani a haka. Muna godiya. To Malama Zainab, kin ji abin da Malama Hauwa ta faɗa dangane da shi wannan bayani da kika ɗauko, kuma muka koma ga ita Malama Hauwa domin ta ƙara mana, ta ɗan ƙara faɗaɗa mana akai.
To alhamdulillah, malama dai ta riga ta yi mana bayani akan shi tasbihin Zahra ɗin da yanda ake yin shi, kamar yanda Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ma Sayyida Zahra bayani akai. To idan muka duba muka gani cewa yanzu dai tunda muka fara bayanin nan, in muka duba kusan jalasa nawa muna bayani ne kan haƙurin ita Sayyida Zahra. To wani abu ne za mu tasirantu da shi akan wannan haƙurin da ake yi? Idan muka duba mun taɓo ta ɓangaren haƙurin Sayyida Zahra salamullahi alaiha dangane da ibadarta. Ta yi ibada cikin biyayya da ita'a kamar yadda Allah Ta'ala ya ce. Mun yi bayani akai, sannan kuma mun yi bayani akan bayani daban-daban da misalai daban-daban akan masifar da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta shiga kuma ta yi haƙuri a kanta. Shi ma gwargwadon iko. Muna fata masu kallon mu za su ƙoƙarta su dage su jure su yi haƙuri kamar yanda Sayyida Zahra ta yi haƙuri, mu kwatanta duk da ba za ka iya duka ba. Sannan mun taɓo akan ɗaya daga cikin haƙurin da ta yi akan masifa bayan rasuwar mahaifinta, ko kuma in ce bayan wafatin mahaifiyarta, sannan kuma sai ta zo ta rasa mahaifi. To sai ki duba ki gani malama, a daidai wannan lokacin ba mahaifiya ta tafi wadda ake ce, wadda take tare da ita, wadda za ki gani musamman akan mace, Mace da mahaifiya akwai shaƙuwa sosai a tsakani. To ta zo ta rabu da ita. Sannan kuma bayan wani lokaci sannan kuma ta zo ta rasa mahaifi. Amma duk da haka wannan abubuwan wannan
Bai zama mata wani tawaya a rayuwarta ba.
Yawwa, bata samu tawaya a cikin rayuwarta ba. Har a lokacin da ta shiga cikin yanayi da ciwon Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi tsanani, lokaci guda haka tana kuka na tausayi, har aka tausaya mata. A lokaci guda kuma haka tana dariya. Har suka tambaya suka ce, ya zai Yiwu a ce lokaci ɗaya kuka, lokaci ɗaya dariya a lokaci ɗaya?
Ya za a yi kuka da dariya?
Me ke faruwa? An ta yi mata tambayoyi, bata iya ba ta amsa ba a daidai wannan lokacin, har sai da bayan Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya wafati aka tambaye ta, take cewa kukan da take na damuwa ne rabuwarta da Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, amma kuma lokaci guda dariyar da take, farin cikin da ta shiga, ya ce nan ba da jimawa ba ita ma za ta iske shi.
Ya wafati.
Sai zama ta yi murna, ta yi farin ciki. Sannan ta ci gaba da gudanar da al'amuranta yadda ya kamata, duk da tana cikin yanayi. Idan muka duba muga har cikin yanayin da ta shiga ya zama har gida aka ce ko ɗaki ta gina na juyayi na rasuwa da mahaifinta, wanda har wa'annan azzaluman wanda suke tare da ita suke zagaye suka ce ta ishe su da kuka, ta fita ta je ta gina, ta je ta nemi inda za ta yi kuka su, saboda tana takura su. To ta yi haƙuri da abubuwa da dama daban-daban. To sai mu koma haƙurinta dangane da ƙin nisantar saɓo.
Malama, ko za ki ƙarƙare mana dangane da yanayin lokaci yana ta hararar mu, ki ƙarƙare mana gaba ɗaya cikin kalma ɗaya ko kuma minti ɗaya za mu iya cewa.
To shi kenan malama, idan muka koma za mu so mu ɗan taɓo ko da misali ɗaya ne akan haƙurinta dangane da saɓo.
Na'am.
Tunda mun yi akan ibada, mun yi akan masifa, to za mu ga cewa haƙuri kashi uku ne. Haƙurin Sayyida Zahara akan nisantar saɓo. Idan muka lura, saɓo kashi-kashi ne, akwai wanda Allah Ta'ala zai ce kada ka yi abu.
Na'am.
Mutum ya je ya aikata shi, ka a ce misali kaka sha giya, kada ka yi sata, kada ka yi kaza, hani ne da Allah Ta'ala mana. To mu aje wannan gefe baki ɗaya, Sayyida Zahara tunanin wa'annan abubuwan ma abin da ya zama mara kyau ba ma ta yin shi, balle har ta kai ga aikatawa.
Ba ma ta yin Na'am.
To sannan kuma akwai sabo wanda zai zama yanzu umarni ne Allah Ta'ala ya ba ɗan adam, sai ya ƙi, sai yawwa, sai ya guje shi. To idan muka lura sai mu gani cewa Sayyida Zahara wannan duk umarnin da Allah Ta'ala ya yi mata ba wai don cewa ba za ta iya bijirewa ba ne ba, saboda ita'a da biyayya da waje ba ta yi wannan saɓon ba, ta aikata. To yanzu abin da muke so mu ja hankalin masu kallon mu da mu da ku baki ɗaya cewa mu yi ƙoƙari mu gina, mu siffanti, mu ma mu yi ƙoƙari mu siffanti da wannan siffa ta haƙuri.
Mu gyara ruhinmu.
Mu gyara ruhinmu, kamar yadda wani malami yake cewa muna so mu gyara duniya, muna son mu gyara duniya, mu gyara lahiran mu, a ko kuma muna son mu yi wa'azi.
To malama,
To wa'azin mu ya zama cewa mun gyara kanmu, sannan sai al'umma su gyaru su ma.
yana su gyaru. To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara haɗa mu a cikin wani shiri na gaba ɗin insha Allah.
Insha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Wai ko kuma mu ce wata jalasa ta gaba. To malama Hauwa, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi da waɗannan bayanai da kuka yi mana, da mu da masu a kallo da za mu amfani da su kuma mu koyi da su.
Insha Allah.
Masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya kawo ƙarshen sa. Ni da na gabatar muku Nusaiba Muhammad Sunusi nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.